Bismillahir Rahmanir Rahim. Fahad, kashi na 5.
Kin san Allah ko za a mutu sai na yi hoto da FJ, ko da bayan ya fita ne. Ta faɗi tana gyara zaman gift ɗinta, ba tare da ta kalli Mina da ke kusa da ita ba, da hankalinta dai yana ga FJ. Idan ya tafi kafin ki fita fa? Wani kallo Farha ta yi mata na takaici. Wannan ba fatan alkhairi ba ne. Yau Road to FJ sai ya shaida hotona da na FJ wallahi. Ni ma fa zan so hakan, ko dan ma mu yaƙi zuciya zan so mu samu hoton nan. Suka yi dariya a tare, ta ce yau ko bacci ba zan iya ba. Dariya suka sake yi. Tana jin bidirinsa a kunnuwanta, ta yi murmushi. Ita ce mai Road to FJ kenan? Duk a zatanta wata shegiya ce, ashe ma ba ta da ko sisi. Page ɗin sananne ne sosai ga duk wasu fans ɗin FJ. Dan ta ɗauka ma zai iya zuwa na ɗaya a cikin fans ɗinsa. Bata zaci yarinya ba ce haka. Cikin ɗan calculation ɗin da ta yi a cikin kanta ta gama yanke shawara kawai ta taɓo Farha. Ta jiyo da niyyar sauke bala'inta akan wanda ya taɓo ta, sai ta yi arba da kyakkyawar mata, ‘yar gayu da ita. Tana sanye cikin wata doguwar rigar bubu mai ɗan karen laushi ko a ido. Da veil ɗin da ta zagaye kanta da shi, da face mask ɗin da ta rufe rabin fuskarta za ka shaida cewar kyakkyawa ce, duk da ba ta da farin da take mutuwar so kalan na Laila. Murmushin da ta yi mata ita ma ta maida mata. Ina da style, ba zan yi hoton ba ne. Ta miƙa mata tiket ɗinta. Seat ɗina empty ne. Da mamaki Farha ke kallonta, ta sake yin murmushi. Biyu na siya, ta faɗi, don ta san mamakin da take yi. Mamaki dai bai bar Farha ba, wato ita biyu ta siya, kuma shine ta tsaya a regular? Ita dai ta karɓe kawai don kada ma matar ta sauya shawara. Da dukkanin farin cikinta ta juya bata ko tsaya godiya ba, sai dai hankalinta ya matuƙar tashi ganin yana saukowa daga kan stage ɗin alamun tafiya ma zai yi. Wajen dai ya rikice da hayaniyar bankwanan da ake masa. Ba tare da tunani na biyu ba kawai ta gaggauta ta fita daga hall ɗin, don ta san zai ɗauki lokaci kafin ya fita saboda 'yan nacin hoto. Kuma duki ciniyar da ta sha ta isa gare shi bayan ya iso, zarafin ba da gift kawai ta samu, ba ta samu hoto ba. Sai dai yadda ta samu miƙa masa gift ɗin kuma ya shiga da shi mota da ƙi a hannunsa ba tare da an haɗa sa da sauran gift ɗin da aka tattare a baya ba, abin ya yi matuƙar mata daɗi nesa ba kusa ba. Kallon da ta masa ido da ido bai fi na sakan 30 ba, amma har wani rawa jikinta yake yi don tsabar farin ciki. Ina ga a ce ta samu zuwa inda yake sosai har su yi hoto. Ba za ta iya misalta me za ta ji ba ai. Ya matsin mutane sa aka tutture ta can gefe. A haka dai ta fito cikin mutane tana ci gaba da ɗaga wuya da hannu kamar yadda ake ta masa bankwana. Har ta juya za su tafi ta hango wannan 'yar gayin ta ɗazu. Da sauri ta isa wajenta. Suka yi murmushi. Baki samu kin hoton ba ko? Sorry. Ba komai, ai na samu na miƙa masa gift ɗina. Congratulations, ta sake faɗi tana mai murmushi. Farha ta gyaɗa mata kai. To road to FJ zan ce ko me, sai an jima ko? Farha ta yi dariya jin daɗi. Suna na Farha, za ki iya kira na da na farkon ma. Suka yi dariya. Kar ki damu, za ku yi hoto. Zan tabbatar miki da haka. Wani daɗi da mamaki ya lulluɓe Farha, amma bata tambayi ko ta yaya ba. Ta ga dai gara ta ɗan ja class ɗinta, ita ma ta nuna ‘yar gayin ce. To sai an jima ko? Ta juya da nufin tafiya. Nan ba fa. Ta daure ta tambaya ganin za ta tafi. A to ina za ta sake ganinta? Wani murmushi ta yi a cikin ranta, ta jiyo tare da karɓar wayar Farha Tecno Pop 3 ta saka mata lambarta. Baki faɗa min sunanki ba. Bila. Ta faɗa daidai sanda wayar tata ta ɗauki ƙara. Ta ɗaga kiran tare da ɗaga Farha hannu ta wuce. Akan idan Farha ta buɗe haɗaɗɗiyar mota ta shiga. A razana Laila ta jiyo har waya tana saɓulewa ta kalli Farha sakamakon ihun da ta buga ba shiri. He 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 ta sake maimaita tana faɗa a rigingine kan gado. Hankalinta gaba ɗaya akan wayarta. Kanki ɗaya kuwa Farha? Ta tambaya ganin ba wani abu ba ne ya samu Farhan kamar yadda ta yi zato. Farha bata ko kalle ta ba ta ce ba za ki gane ba ne, ba za ki gane ba kawai. Dan bata ma san taya za ta fara mata bayanin daɗin da take ji ba yau. Ita ce ido da ido da FJ ta miƙa masa gift. Wayyo daɗi. Har wani zazzaɓi take ji yana shirin mamaye ta. Yanzu ne ta gano irin daɗin da ake ji idan an ga masoyi. Wai, ta ɗago kanta ta kalli Laila da ta fita batunta. Ta ce wallahi da kin je abin nan ko? Wani kallo da ta biyo ta da shi yasa ta yin shiru kawai tana turo baki gaba. Ta mai da hankalinta kan wayar. Hirarta ta dinga yi a wani group da bata daɗe da buɗe shi ba na WhatsApp.
Dai fans ɗin ne a ciki. Tana ta faman tura musu hotunan da aka yi yau ɗin, wanda ita ma a mabambantan kafafe ta samo su. Yanzu da a ce ta sami yin hoton nan, ai wallahi da mutuncinta da ajinta ba ƙaramin ɗaguwa zai sake yi ba. Amma ai ba komai tunda akwai gaba. Don kuwa ta ci alwashin in dai zai yi concept, to ko ba a Katsina ba ne sai ta tabbatar da ta je. Ko da za ta siyar da duka kayanta ne ta sai tiket. Bila fan, haka ta yi saving number Bila a wayarta. Ta yi searching ɗinta a WhatsApp. DP ɗinta hoton wata fulawa ce baka. "Hello," ta tura mata. Bata ga alamun tana online ba, don haka sai ta fito kawai. Ta koma group ɗin suka dasa hirar event ɗin yau. Kwalin lemon ta aje kafin ta ɗauki glass cup ɗin da ta cika da lemo. Rufe idanunta ta yi a hankali tana jin yadda sanyin lemon ya zirara ta cikin makoshinta ya wuce. Yar ƙarar da wayarta ta yi mai nuna alamun cajin da ake mata ya cika ya sa ta kai dubanta ga wayar. Ajiye lemon ta yi akan tebur ɗin da ke gefen kujerar. Ta miƙe ta zara wayar ta dawo. Kai tsaye da ta kunna ta nufi shafin FJ na Instagram, inda ya bayyana tarin farin cikinsa da kuma godiya ga fans ɗinsa. Ta cije leɓanta na ƙasa ta fita daga shafin. Har za ta fita sai wani tunani ya kai ta ga Road to FJ. A take ta yi searching ta shiga. Nan ɗin ma dai duk hotunan da videos ɗin event ɗin ne. Ta yi guntun murmushi kafin duk ta bi post ɗin ta yi like. Sunan da ya leƙo ta saman wayarta daga WhatsApp ya sa ta fita daga IG ɗin baki ɗaya ta hau WhatsApp. FJ Daifan. "Hello?" Bila. "Hey, kin koma gida lafiya?" Kafin ta fito daga chat ɗin, ta ga har ta karanta har tana ma typing. Wata irin dariya Bila ta saki, sa'ilin da take miƙa hannunta ta ɗauki lemanta. "Kin ga mamman a nan?" Muryar nasa ta janye hankalinta daga abin da Farha ta turo. Dole ta kashe data ta aje wayar, sannan ta juya tana fuskantar su shi da Nur da yake ɗauke da ita. Dukkansu bakinsu buɗe da dariyar da suke watso mata a yayin da ita kuma take jin wata irin takura na taso mata. Ita ma ta murmusa don babu yadda za ta yi. "Har kun yi me?" Ya ɗan yi tiris yana kallonta. "Wato ma biki ga daɗewar mu ba." Ta sake yin dariya. "A'a fa, kawai na san halin ‘yar taka ne idan kuka fita." Shi ma dariya yi yana ƙara sa gare ta. Ya ware hannunsa ɗaya yana mata waje a gefen Nur. Ta isa ta lafe da ya rungume su su biyun. "Abu yunwa!" Nur ta faɗi a cikin kunnensa. Ya kalli Bila da ya san taji yana ɗage mata gira alamun tambaya. Sai da ta zare jikinta ta kalli Nur. "Golden Morn ɗin da kika gama shafa ko awa ɗaya ba a yi ba. Ko Sofi ba ta baki ba?" Nur ta sinne kanta a cikin jikin Nasir. "Ai Golden Morn ba abinci ba ne da zai riƙe mata ciki. Yarinya ta ta girma ko?" Ya yi da magana yana mai da dubansa ga Nur. Dan taɓe baki tai. "Sai ka koya mata cin abinci ai, cikinta ya rushe shi." Ta gwada yadda cikin zai yi da hannunta. Do suka yi dariya. Nur na girgiza kai tana noƙe kafaɗa. "Mu je mu ci abinci ko?" A dining duk suka zauna. Ta buɗe kula da bata san ko me a ciki ba, tunda ba ita ta girka ba. Taliya ce jollof ta yi shirye-shirye kwance cikin ruwa abinta. Ta yamutsa fuska jin ƙarni-ƙarnin kifin da ke tasowa. A haka dai ta zuba masa ta tura gabansa, ta zuba Nur kafin ita ma ta zuba. Tana latsa wayarta tana cin abincin. FJ Daifan. "Ya gajiyar ki ta jiya? Sannu." Ta karanta saƙon Farha. Bayan ta maida mata amsa ne ta ɗago ta kalli Nasir, yadda yake ta juya cokalin da alamun ba ci yake ba, haka ma Nur. "Babe, ya baka cin abincin? Ke kina jin daɗin cin sa?" Ta kalli plate ɗinta da ta ci fiye da rabi, ta kalle shi. "Me ya samu abincin?" Ya yi ‘yar dariya. "Ba komai, ci gaba da ci." Murmushi ta yi masa tana mai da hankalinta kan wayarta, tana kuma cin abincin. Duk da a zahirin gaskiya ba wai yana mata daɗi ba ne, da ɗan banza a tarugu da ya yawa ba kuma magin kirki. To amma da ta nuna babu daɗin su ma ba za su ci ba. Ƙarshe kuma ya roƙe ta ta girka musu wani abin. Abin da take jin wahala da kuma ƙiuya kenan. Da haka gara su ci abincin Sofi da haƙuri, in ya so gobe ta ci ubanta. Abincin da Nasir bai ci ba kenan, sai dai ya sha kofi, dan ba zai je gida ba yau Hajja ta tasa shi a gaba. Nur kuma ya haɗa mata cornflakes ta sha.
Yes! Kalmar ta kubace mata dan daɗi. Tana kalla yadda Laila ta tsaye da zaro da kayan da take ta jiyo ta kalle ta. Sai ta basa ta kamar ba ta yi komai ba. Ta san halin Laila, yanzu sai ta kame mata faɗan kwashe-kwashen mutane. Ita kan yanzu yadda ta haɗu da Bila, ai tana ganin nisanta da FJ ta zo kusa. Hira suka ɗanyi, duk da yawanci tambayoyi Nabilan take mata, amma ita hakan ya mata daɗi.
Daga ƙarshe sai ta gayyace ta gidanta. Kashe data ta yi ganin Bila ta tafi, ta kwanta don bacci ne cike a idanunta. Jiya ba wani baccin kirki ta yi ba, tana ta editing ɗin videos ɗin FG. Dan da safe kuma ta tafi makaranta, don ma lecture ɗaya suka yi. Muryar Umma ta jiyo tana kwala mata kira. Ta harba kafafunta akan gado cikin ƙosawa kafin ta miƙe idanuwanta rabi a kulle ta fita. Laila ta girgiza kai. Ba jimawa ta dawo. Ta dubi Laila da hatta ta da sallah ta ce, girkin ki ya tsane, na kashe wutar. Idan bata gama ba ki zo ki sauke mana. Muryar Umma ta katse sauran maganar tata. Dole ta saki labulen ɗakin ta koma kicin ɗin, haushi cike falranta. Ta tsani kwashe abinci a rayuwarta, ko da kuwa ita ta yi shi. Wani abu ya tokare mata wuya sai da ta yi arba da shinkafa 'yar Hausa jollof ta sha manja. Inna lillahi, takaicin duniya ya lulluɓe ta. Ko kaɗan ba ta son wannan shinkafar. Sai ta ganta wata guntaye kamar an ba an daddatse ta, sannan ba ta mata ɗanɗano ko kaɗan a baki. Da miya ko jollof ita dai ta tsane ta wallahi. Ta rasa dalilin da yasa Abba yake yawan siyo musu ita a 'yan kwanakin nan. Kamar za ta mutu haka ta kwashe abincin da sai zabga ƙanshi yake kuwa don ya ji albasa da kayan ɗanɗano. Ta zuba baba, ta kwashe sauran a kula, ta fito daga kicin ɗin. Umma ta ci karo da ita tana kwashe shanya. Ta ce, ba cewa kika kina jin yunwa ba ne da kika dawo daga makaranta? Ki je ki zuba muku mana, tunda yau 'yar uwar taki bata zuwa aiki. Ta turo baki gaba, kamar ta yi magana sai kuma ta fasa kawai ta juya. Dan tsaf sai ta fashe da kukan takaici. Umma na ankara da ita, kuma tana sane da fushin, kuma dai na menene ta yi a banza. Tana mata addu'a Allah ya shirye ta. Dan Farha san ba ta da dogon tunani. Duk abin da ya mata a rai shine daidai. Faɗa ne Umma na mata ko da yaushe akan rayuwar duniya, amma ita san ba ta ganewa. Ta ɗauki plate ta zuba musu ta fito. Sai da ta jira Laila ta idar da sallah kafin ta ce, ki zo mu ci abinci. Kuma a lokacin da suke cin abincin ma, Lailan tana kallonta ba wani cin kirki take ba. Ya Laila, Ki ara min 300 don Allah. Me zaki da ita? Ni dai ki ara min, zan biya ki. Idan zaki ci abin da aka dafa ki ci Farha, in ba za ki ci ba kuma ki tashi. Hu ta miƙe ta haye gado sai ƙunƙuni take. Laila dai bata ce mata komai ba har ta kammala cin abincin, ta kai sauran kicin ta rufe. Ta wuce ɗakin Umma suka dasa hira. Sai can wajen la'asar ta yi alaula ta koma ɗakin. A lokacin tana kwance akan gado yadda ta barta. Farha, ta kira sunanta. Ta yi shiru ta ƙyale ta. Farha mana, tashi ki karɓi kuɗin. Sai lokacin ta ɗago kumburarrun idanunta ta kalle ta. Ki bar shi kawai, ba na so. Sai ta ji Farhan ta bata tausayi. Ba lalle ne komai mutum zai so ba. Duk da dai yau da gobe kowa ma haƙuri yake da rayuwa da abin da ya samu. Yi haƙuri to kin ji, ga 500 ma. Da sauri ta miƙe. ATM ɗinta na Opay ta bata. Ki ciro 1,000 sai ki kamun 500 ɗin in transport da ita gobe. Ta gyaɗa kai. Sai da ta je ta wanko fuskarta ta shafa hoda kafin ta sa hijab ta fita. Wajen mai POS ɗin unguwarsu ta je, ta ce ya duba mata balas. Aka duba 3,500 ne a ciki. Lalle yaya Laila, wato kuɗi ne da ita ma ashe, ta faɗi a ranta. 1,500 za ka cire min, ta faɗa mai POS ɗin. Ya ciro ya bata, ta shiga shagon kusa da su. Dan da aure ta niyyar siya, amma yanzu ta fasa gaskiya, gara ta more. Indomi ta siyo cherry da sardine har da coke babba guda ɗaya ta roba mai sanyi. Ranta ƙal ta tafi gida. Bata ma fita kan 500 ɗin da Lailan ke so ba. Nasir. Idanuwan Dr. Sagir da suka yi mishi yawa a fuska ya saka ya ajiye cokalin hannunsa ya zuba masa ido shi ma da alamun tambaya. Dariya Dr. Sagir ya to kai ne zan tambaya ai Nasir. Yaushe rabon da ka ci abinci? Kamar ya? Kar ka raina min wayo Nasir. Ka san ina sanar da duk irin rayuwar da ka zaɓa kanka ko? Har sai yaushe za ka yi rayuwa kamar yadda kowane magidanci yake yi? Wai me kake magana ne akai Sagir? Ni am okay yadda nake fa. Please stop it. Girgiza kai Dr. Sagir ɗin yayi kawai. Ya rasa gane wani irin mutum ne Nasir. San bai iya son abu ba a rayuwarsa. San da yake yi wa matarsa ya wuce misali. Inda ma a ce wani daɗi yake ji, amma duk wanda ya san Nasir ya san matarsa zai shaida san bai dacen mata ba gaskiya. Amma abin takaici shi san baya gani. Da la'asar Nasir ɗin ya same shi a ofis ɗinsa, a can private clinic ɗinsa inda yake zuwa idan ya tashi aiki da kuma ranakun da baya aiki.
Kallo ɗaya ya fahimci yunwa da ke tattare da Nasir ɗin. Shi yasa ba su wani daɗe suna hira ba, ya jawo shi zuwa Sky Royal, inda a yanzu nan yake cin abinci. Dan matarsa Samira ta tafi gida wankan fari. Kuma ma kusa ne da clinic ɗinsa. Yakan ziyarci wajen har ya tafi musu da abinci gida kafin Samiran ta haihu a duk lokacin da take jin jiki. Shi kenan, kawai ya faɗa yana ɗage kafaɗu, tunda Nasir ɗin ya nuna baya son zancen. Kuma ya san ya yi haka ne duk don ya sa shi yin shiru. Tunda matsalolinsu a buɗe suke ga junansu. Wannan ce dai har yau bai san ranar da Nasir ɗin zai buɗe baki a kanta ba. Da suka gama cin abincin, Nasir ya buƙaci a yi masa take away ɗin wani don ya kawai Bila da Nur, bai san sun ƙara cin abincin Sofi da daddare ba. Sai da ya sallama magariba a hanya kafin ya isa gida. Kamar lokuta da dama tana ta latsa waya ta zaune a falo. Nur kuma tana gefenta tana bacci. Har da ɗan tsallenta wajen rugowa ta tare shi. Ta ci kwalliya a fuskan nan kamar za ta je dinner. Tana sanye da palazzo pant blue da black da armless top, kanta babu ɗan kwali. Sai bandana da ke kewaye da kanta, jela gashin da ta yi fixing na lilo. Wani sabon santa ya je yana haɗewa da ƙamshin turarenta yana zagaye gaba ɗaya ƙwaƙwalwarsa. "Babe, ka daɗe," ta faɗa a shagwaɓe tana ɗan ɗago kanta ta ƙure shi da ido. Ya yi murmushi. "A yi min afuwa, ba zan ƙara ba." Har lokacin shi take kallo, kuma har lokacin bata haƙura ba da alama. Da gaske na daina. Ta mai da kanta ta lafiya jikinsa. Kar ka taɓa bari na, babe. Ba zan taɓa barin ki ba. Idan na bar ki mutuwa zan yi. Ta yi saurin ɗagowa ta rufe bakinsa, idanunta na kawo ƙwalla. Kar ka sake, don Allah ka bari, ban so. Ya jinjina kai. Na bari, ba zan ƙara ba, ba kuma zan bar ki ba. Ina tare da ke kamar inuwarki a koyaushe, wannan alƙawari ne. Wata mummunar faɗuwa gaban ta yi. Zan zame miki inuwa a duk inda kika dosa. Kalaman suka gifta mata. Ta zame jikinta da sauri ta juya ta haye sama ta shige ɗakinta. Cikin baccin da ke idanta ta buɗe tana kallonsa. Yana tsaye gaban madubi yana taje sajen da ya yi wa fuskarsa ƙawanya ya ƙara mishi kwarjini. Ya ci adansa cikin lallausan farin yadi. Ya gama feshe jikinsa da turare kafin ya jiyo inda take. "Madam, na tashe ki ko?" Ta limshe idanunta tana gyaɗa kai. Ya yi murmushi yana matsowa, ya zauna a bakin gadon ya riƙo hannunta. Tafiya ce ta taso min ba shiri, dan da sai next week ma. Ina za ka je? Ta katse shi. Lagos. Amma sai na isa Kano na yi wasu abubuwa. Daga nan jirgin mu ƙarfe 11 ne. Ta gyaɗa kai. Akwai abin da kuke so? Kai kawai nake so. Eh, dariya. Ni ma haka. Ya sumbaci goshinta kafin ya miƙe. Briefcase ɗinsa ya zuge, ya ciro kuɗi bandar 'yan dubu-dubu sababbi gal ya ajiye mata a gaban madubi. Duk abin da ya kama sai ki. Ta gyaɗa kai, shi kuma ya juya ya tafi. Har ya kai ƙofa ya jiyo. Ko za ki samu lokaci ki je ku gaisa da Hajja? Ta ɗan yi shiru, ba ta son ta nuna ba ta son zuwa. Da haka ta yi ‘yar dariya. Kwana biyu nan tana raina kuwa, amma dai sai ka dawo gaskiya na fi son mu je tare. Ya gyaɗa kai. To shi kenan sai na dawo. Ki kula. Ya ɗaga mata hannu. Haka kawai sai ta je, ita da ba wani shiri suke da kowa nashi ba. Gara gara ma Amira. Su je tare su dawo tare kawai, tunda dole sai ta je ɗin. Ta koma baccinta, dama Asabar ce Nur ba ta zuwa makaranta. Da dole za ta tashi, tunda Sofi ta je ganin mamanta da ke jinya a garinsu. Sai wajen 10:30 ta tashi, shi ma don yunwa da ke kwakwala cikinta ne. Da ta tashi ma waya ta ɗauka ta yi oda chips, sannan ta tura Farha da suka yi yau za ta je adres, kana ta shiga wanka. FG. Yana tsaye a ƙofar banɗaki yana tsane gashin kansa da ya jiƙe wajen wanka, wayarsa ta yi ƙara. Sharewa ya har ta tsinke, aka sake kira. Rataye towel ɗin ya a jikin ƙofa, kai tsaye nufi inda wayar tasa take ya ɗauko ta. Gabansa ya faɗi ganin sunan Suraj. Ya san kiran daga Daddy ne, don baya kiran shi. A duk lokacin da yake son sanar da shi kuma me, to ta wurin Suraj saƙon yake biyowa. Suraj PA ɗin Daddy ne, sun daɗe tare tun ma kafin Daddyn ya tsunduma a harkar siyasa. Dan a lokacin duk wasu shige da ficen kayayyakin Daddyn, Suraj ɗin yake kula da su, saƙon cikin gida da sauransu. Babban tauraro, ya jiyo muryar Suraj ɗin kamar yadda yake kiran shi a duk sanda suka haɗu a zahiri ko ta cikin waya. Ya yi dariya kawai, dan baya cikin yanayin ɗaukar tsokanar duk da Suraj ɗin shiryo.
Kusan Sirajin ya fahimci hakan, dan ya san Fahad sarai ba tun yanzu ba, da haka kawai ya zarce da faɗin saƙon da aka bashi ya isar. Oga ya ce akwai event ɗin da za a gudanar on 10th November a can, ina da abubuwan yi a rana, ya katse shi. Don Allah ka samu ka je ɗin, ko mintuna 30 ne kawai ka yi, ya dai ga cewar ka je, ko kuma duniya ta shaida zuwa na? Ya katse shi a karo na biyu. Ba yadda kake zato ba ne, ba haka ba ne. Ka yi ƙoƙari ka kashe wani abin. Zan kira Khalid mai magana. A yadda Fahad ya shiru, ya san ba wai zai sake samun amsa ba ne, don haka kawai ya kashe wayar.
Oh, wai ‘ya'ya maza da sun ɗan tasa sai su dinga ganin kamar sun fi kowa hankali? Daidai da uban da haife su sai su dinga ganin sun fi shi sanin abin da ya kamata. Yanzu dai shi wannan jarumin namu ba sa rafo da mahaifinsa saboda baya son irin abin da mahaifin yake yi, shi ma kuma mahaifinsa baya son abin da yake. Anya FJ, kana so ka ga daidai kuwa? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.